San rai da san zuciya, ɓacin rai, ba kuma inda zai kai kowa.
Rigar 'yanci, kowa na da 'yancin fitowa ya faɗi albarkacin bakinsa.
Ɓacin rai ba kuma inda zai kai kowa, ba kuma wanda zai sako san rai da san zuciya da munafunci da shegantaka da rashin mutunci ka ce wai za ka kunno wata sabuwar rigima ka kunna wannan farin Bafulatanin mutumin kirki, gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana zaune lafiya, babu wata rigima a Kano ta Kudu, amma shaƙiyai suka kunno rigima, suna ji suna gani, saboda san ransu da san zuciyarsu. To kuma Allah ya yayyafa wa wutar ruwa ta mutu. Ma ga shaƙi mara mutuncin da zai ƙara kunno wata wutar, ko kaƙi ko kaso dai, a wannan nahiyar gaba ɗaya Kano ta Kudu babu nagartacce, tsaftatacce wakilin da zai tsaya a kowace majalisa ce ta duniya ya kare kimar al'ummarsa da al'ummar Kano gaba ɗaya in ba Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ba. Kaf Kano ta Kudu, waye waye wanda zai iya tashi a kowace majalisar ɗinkin duniya ya faɗi ra'ayin al'ummarsa, ya kare addininsa, ya kare kundin tsarin mulkin ƙasarsa sai Kawu Sumaila?
Amma ca nake yadda shi ma Abdul Jabbar Garko yake ta tiri-tiri da al'umma. Ka kalli fa irin ta goma shi ne.
Abdul Jabbar Umar Muhammad Garko mutumin kirki mai taimakon al'umma, kuma ɗan amanar Injiniya Abba Kabir Yusuf da kaƙi da kaso. Irinsa Abdul Jabbar Umar Garko babu irinsa a wannan nahiyar, a wannan dai age mate na shekarun Abdul Jabbar, matsayi irin nasa wanda yake a cikin majalisar zartarwa gwamna, mai kare kimar gwamna, mai kare mutuncin gwamna, mai kare mutuncin gwamnatin gwamna.
Shafinmu na Facebook mai suna Hausa Fim domin jin abubuwa da ke faruwa a Najeriya baki ɗaya.